Ka zama to madubin
Hello? Ina jin ka. Ka ƙaraso? To, ga nan zuwa.
Jamila, na gode da wannan kyakkyawar tarba wacce take ɗauke da karamci da kuma mutuntaka.
Ba komai. Bismillah.
To, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Da fatan dai komai yana tafiya daidai.
Normal, kwana biyu.
Lafiya lau.
Dama na kirawo ka ne. Zan ma wani albishir ne mai daɗi.
To, wani irin albishir?
To, albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas tas kalar rigarki.
Gasa na ƙara son ka. Dama daɗi na ne? Ya amince.
Da me?
Ka gane ai.
Kina nufin daɗi ya amince da turo neman aurenki?
Ƙwarai kuwa.
Ka alhamdulillah.
Ai baka ji sauran ba. Dama daɗi na yi alkawari duk wanda zai aure ni zai ba shi kuɗi ya ja jari.
Kuɗi?
Ƙwarai kuwa, ma kuɗin kuɗi ma.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Kai, ma na yi farin ciki ƙwarai da gaske.
Mai ce yana son ganin ka ku tattauna da shi.
Allah na gode maka da kai min wannan babban kyauta.
Ka san Musa, ka san ina son ka. Kuma ka san ina da kishi. Gaskiya ni in mun yi aure ba na so ka kula wata, kuma ba na son kishiya. Ka sani.
Kin gane nan? Ni ma ra'ayin mu iri ɗaya. Ba na sake ra'ayin ƙara aure bayan na aure ki.
Allah?
Ai ke ce ƴa ɗaya tamkar da goma.
Na gode.
Kin san me? A jikina ina jin cewa matuƙar na aure ki to za ki zama wacce zan yi alfahari da ke.
Wallahi na ji daɗi. Ban taɓa tsintan kaina cikin farin cikin da nake ciki yanzu.
Ni kaina na rasa da zan fasarta irin ƙaunar da nake. Amma dai kin san irin so wanda mutum yake wa jinin jikinsa. Kin san so irin wanda uwa take wa ɗanta? To irin sa nake.
Allah?
Ƙwarai da gaske.
Ai tun ranar da muka haɗu da kai na koma cikin gida sai tunaninka kawai nake ta yi. In na yi bacci kai kaɗai nake gani a cikin mafarki na.
Tun bayan rabuwar da ido ɗaya nake bacci saboda na kasa samun takamaimiyar amsa daga gare ki, amma yau na tabbata zan rantsa da ido.
Wallahi. Ai ba zan rintsa ba sai ranar da na ga an shafa mana fatiya.
To alhamdulillah. Bari in ɗan jiƙa maƙoshi. Amma da kin gaya min ai da na sa dogayen kaya da hula yau za mu gana da daɗi.
Kar ka damu, hakan ma ai ka san daɗi na ɗan boko ne.
Oke, ɗan boko ne ko?
Eh.
A to waye ne kama.
Wallahi daɗi nake ji.
Ai na fi ki jin daɗi. Ina ganin mu shiga ko?
Ba matsala.
Sadiya.
Alhamdulillah.
Ke san abin da yasa na kira ki? Zan miki faɗa miki nasiha. Ki bi mijinki, ki bi dangin mijinki, ki bi ƴan uwan mijinki, ki bi mahaifiyarsa kamar inda kike bi na. Shi ma mijinki ki bi shi kamar inda kike bin mahaifinki. Yi na yi bari na bari. Kar ki yadda ki masa abin da zai ɓata masa zuciya. Kar ƙawaye su zo su zuga ki, ki masa abin da ba shi kenan ba. Kar ki ga kuma ya shiga wani hali na rashi, ki ce baki ba za ki zauna da shi. Jarraba ce daga Allah, Allah yana iya jarraba mutum ta hanyar komai. Kin ji ko? Yi na yi bari na bari. In ya dawo sanda zuwa, in zai fita a dawo lafiya tsakaninki da shi. Kina ji na? To ko babu asiri, wannan shine babban asiri. Kina biyayya a gare shi, kina biyayya a danginki, danginsa, kamar inda kike bin iyayenki, to shi ma ki bi iyayensa haka. Ba sawa ba fitarwa. Ko shigowa gida ya ga kika ga ransa a ɓace, ki durƙusa ki masa sannu da zuwa. Mai gida lafiya, me ya faru? To wannan abin da za ki masa shi ne zai sa ko wani abu aka yi masa a waje, wannan biyayyar da kike masa da ladabin da kike masa, sai ki ga ya mance da bakin cikin da ya shigo da shi. Ki ga ina son ki har a ce ma ko asiri kika masa, ba wani asiri, babban asirin ki biyayya. Dan Allah dan Annabi. Kina ji na ko? Alhamdulillah, mu ba mu miki tarbiyyar da zaki wa mijinki da ƴan uwan mijinki rashin mutunci ba. Kin ga dai ga babanki nan har mun tsufa, mu ba mu taɓa sa in sa da shi ba. Saboda ni ma iyaye na haka suka yi min tarbiyya da na bi mijina, shi isa ni ma ƴaƴan da na haifa nake musu tarbiyyar da za su bi mijinsu, saboda kan duniya ta zage mu.
Inna, na yi alkawari tun rintsi duk wuya ba zan taɓa rabuwa da mijina ba, ko da ko dusa zai kawo gida mu ci, insha Allah ne miki wannan alkawarin.
To Allah ya miki albarka.
Amin inna.
Kar ƙawaye su zuga ki, Ki zo ki tilasta wa mijinki cewa sai ya miki abu. Kuma yana yi, ya nemi ki, ya nemi, ya nemi danginmu. To ai alhamdulillah, abin da ake nema kenan dan Allah. Kin ji ko?
Inna insha Allah zan yi.
Halima, Halima, jakar da na shigo da ita gidan nan shekaran jiya ranar da aka yi gobara. Inda na ajiye ta ban ganta ba, ko kin canja mata guri ne?
Kayya, ka dai sake duba don ina tunanin iftila'in nan na kasuwa da gobara ta kama ta ƙona maka shago. Gaskiya a nan dai ka bar jakarka don baka da ita cikin gidan nan ba. Ka koma ka sake dubawa.
Halima, ban ɗimauce ba. Ina da yaƙinin kafin shagon ne ya gama kama da wuta, Allah ya bani iko na shiga na ɗauko jakan nan. Kuma na san na fito da ita daga kasuwa. Kuma ina da yaƙinin na shigo gidan nan da ita na ajiye. Shi sa kika ji ina tambaye ki.
Au, wai kana tunanin wai na sace maka jaka ne? Zargi na kake kenan. Na sace maka jaka ko?
Haba Halima, me ka wannan magana? Ba na zargin ki. Kawai tambaye ki nake a matsayin ki na matar gida. Wataƙila ko kin canja mata guri ne.
A'a. Na gaya maka, na gaya maka, na gaya maka. Kana so in gaya maka sau miliyan 1 ne cewa ban ga jakarka ba? Ina tunanin gaskiya ka zautu ko kuma ka haukace. In ba don haka ba na gaya maka wannan jakar taka ka bata a can inda gobara ta kama muku a shago ta ƙona maka kaya. Amma baka shigo da ita nan ba. Na gaya maka, na sake gaya maka, ka koma ka sake dubawa. Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. To.
Halima, ya haƙurin wannan iftila'i na gobara. Gaskiya wannan gobarar ta taɓa manyan 'yan kasuwa, yara da ƙanana, ciki har da mijinki.
Bari ke dai Abida, kin tuna min abin da yake min ciwo. Kuma dama can ina so in gaya miki. Wallahi Abida, na gaji da zama da Sadiq.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan ci gaba da zama a gidan Sadiq ba. Saboda shi ma ayo ibtila'in ya faɗa mishi. Dan jarinsa ya salwanta a cikin wannan gobara da ta faru.
Kina so ki ce Sadiq ya sake kenan?
Ƙwarai kuwa. To me zan zauna in yi?
Ai kuwa idan kika yi wa Sadiq haka, biki kyauta masa ba.
Kar ki manta ni Abida. A kullum kin sani ina yin sabbin samari daga guda 5 zuwa sama. Amma na zaɓi Sadiq. Kin san me yasa na zaɓe shi kuwa?
A'a.
Kar ki manta Abida. Ni fa arziki ne ya kawo ni gidan Sadiq. Amma yanzu tunda arzikin ya tafi, wallahi ba zan ci gaba da zama da shi ba. Dan ba zan ci gaba da zama a cikin talauci ba. Dama shi ya kawo ni cikin gidan Sadiq. Saboda haka kin ga, ni wallahi Abida tafiya zan yi. Ba zan iya zama a cikin wannan rayuwa ba. Dan ni kin gani nan masu kuɗi dama su nake bi, dan arziki ne ya kawo ni. Saboda haka yanzu babu dole, ya zama dole in tattara in ƙara gaba.
Ke dai Halima, Allah ya shirye ki.
A shirye nake tsaf.
Halima. Halima, magana nake ta miki kin taso kin fito kin bani.
Maganar kaɗin banza, maganar kaɗin wofi.
Inna lillahi. Halima, wai me ke faruwa ne? Na lura tunda ibtila'in nan ya faɗa min, na yi gobara a shagona. Halima, kin canja. Me yake faruwa ne? Idan akwai wata matsala ne, ki gaya min, in kuskure ne sai na gyara. Amma ba waɗannan abubuwan da ba su faru a baya ba su fara faruwa yanzu. Sai in ɗauka akwai wani abu.
Au, tambaya ta ma kake yi? Babu wata magana da zan ƙara maka a nan gaba. Kawai illa cewa ka sake ni, kuma idan ka tashi saki na, ka sake ni saki uku dan na gaji da zama da kai.
What? Kina cikin hankalinki ku Halima?
Me ka magana saki? Me zafi? Haba Halima, haba Halima. Allah subhanahu wa ta'ala baya son maganar saki. Shi ya halatta aure kuma shi ya halatta saki, amma ya ce baya farin ciki da shi. Kuma sannan mala'iku suna tsinewa matar da ta nemi mijinta ya sake ta haka kawai ba siɗi ba saɗaɗa. Haba Halima, kar ki ja kanki la'anar mala'ikun Allah. Haba Halima. Dan Allah dai koma menene in ma wani abin ne da kika rufe a cikin zuciyarki, ki yi haƙuri ki yayyafa zuciyarki ruwansa. Halima.
Au, wa'azi ka fara yi? Ai ni ban san ka fara yin wa'azi ba. To bari in gaya maka wannan iftila'in da ya faɗa maka na kasuwar rumfanka da ta ƙone ba za ka zo ka sauke ta a kaina ba, saboda na fara tunanin ka haukace, wallahi ka zautu. To ba za a sauke ta a kaina ba don ba zan ci gaba da zama da kai ba a cikin irin wannan rayuwar. Na gaji, ba zan iya ba. Ka sake ni ka bani takarda ta kai min saki uku na. Kana ji?
Na shiga kuma Halima. Haba Halima. Ai ya kamata ki lura da wani abu a rayuwa. Wannan ibtila'in da ya same ni har shi ne ya kawo ki dube ni ki ce wai yanzu dan bani da komai na zama matsiyaci. Haba Halima. Ai guga ko bai tsiran komai ba ya kamata ya na igiya. Kar ki manta Allah subhanahu wata'ala shi ya ɗora min wannan. Kuma ina da yaƙini cewa zan cinye wannan jaraba tasa insha Allahu zai fitar da ni daga wannan musifar. Domin na yarda shi ya ɗora min, ba wani ne ya ɗora min ba. Halima, kin manta irin rayuwar da muka yi a baya ne? Me ban miki ba? Wace irin kyautata ce ban miki ba, ban ƴan uwanki ba, ban wa iyayenki ba? Haba Halima, ya kamata ki tuna maganar da masu magana suka ce, idan kiɗa ya canja, rawa ma ya kamata ta canja. Ki yi haƙuri, wani lokaci ne ƙalila insha Allah za mu fita daga ciki.
Wallahi na gaji da jin zancen ka. Gaba ɗaya. Kai. Sadiku, bari in shiga ciki kaji? Wallahi sun ishe ni kaga bari in tashi in tafi ko? Na baka lafiya. In ta ina ma zan wuce gaba ɗaya ma na ruɗe wallahi. Ba na son jin maganar ka.
Sadiq! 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 Ina gajiya, ya kai?
Madalla. Allah shine mai talauta mai arziki dare ɗaya. Ka duba ka ga Sadiq. Lokaci ɗaya talauci har ma yana nema ya zuto. Sadiq, lafiya ina ta kira kana tafiya kana ta kauraya hanya. Ina ta kiran ka kamar wanda ya kurumce. Da fatan dai ba wai abin da ya faru ne ya haifar ma da haka ba.
Musa kenan. Haba Musa. Jarabawar gobara na san daga Allah ne, shi ya ɗora mu kuma shi zai yayi mana. Alhamdulillahi wannan gobara taɓa sawa hankali na ya jirkice ba. Kawai dai abin da ka sani ne ba ni da kwanciyar hankali a gida, wannan shine matsalata.
Wai har yanzu kana kunsar bakin cikin matarka Halima?
Gaskiya har yanzu banda tarmin da hankali ba abin da take, amma gaskiya ni na yanke ba zan sake ta ba.
To ka sake ta mana.
To akan me zan sake ta? Idan na sake ta, Allah subhanahu wata'ala zai iya kama ni akan na gajiya. Saboda watakila kaddara ce nima kuma na biye abin da take nema, nima kaddara ta same ni ta sa na gajiya na sake ta. Haka zalika kuma mutane za su iya ci gaba da ƙananan maganganu kan cewa watakila saboda yanzu ba ni da shi na kasa riƙe aure. Duk da dai ni ba na jin ta mutane, duk abin da za su faɗa su faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya san gaskiya.
To ni dai na yanke ba zan sake ta ba. Saboda ita ma ba na so imanin ta ya rauni. Saboda yanzu ba mu da shi ta kasa haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Ba zan sake ta ba.
Shi fa sakin nan fa halak ne. Ba wai ka aikata haramci ba ne. Amma idan fa baka sake ta ba, wata ran sai ta kashe ka.
Musa, Halima ba ta kashe ni ba. In ku har ta kashe ni dama haka ƙaddarar take. Kuma ban isa in tsallake ƙaddarar da Allah ya ɗora min ba kuma ya ɗora mata. Amma ba na mata fatan ƙaddarar da za ta sa ta kashe ni. Ba na mata wannan fatar. Dan dai yanzu mun shiga wannan laruran ne ta tada hankalinta saboda abin da take samu da yanzu babu. Shi yasa take so mu rabu. Ni kuma ina so ta ci gaba da haƙuri ne har Allah zai sa wannan abin ba dawwamamme ba ne. Wata rana Allah zai juya mana abin da muke ciki. Ai jarabawa ce. Allah ya ce idan ya jarabce ka, kai haƙuri ka cinye jarabawar. Shikenan, ina roƙon Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa ne Musa.
Ana raba ka da kaya kana naɗa gamo.
Kaga, ni zan wuce. Sai an jima.
To shikenan, suka lafiya.
Ina jin ka. To wai ma in tambaye ka, wai ya za a yi a ce har yanzu buɗe makullin jaka ya gagara? A'a, a'a, kar fa ka yaudare ni fa dan ka san ni. To shikenan.
Lalle ma wannan yarinya. Ta ɗauka a banza ake samun arziki ba tare da an sha wahala ba. Amma zan yi maganin ta in dai ta ci gaba da yin haka. Kuma kamar ma zargi na take yi. Kai?
Sanda zuwa mai gida.
Kawo abinci na mana, me kika tsaki na kallo na?
Me kake ci na baka na zuba? Ina so dai ka zauna ka ɗan huta su in kawo maka abinci.
Talla malama ta shike kawo abinci. Fara da mance.
Wannan ma da ƙyar na samu kuɗin da na yi awo na yi dafa wannan farar da mai ɗin.
Talla malama ta shike. Kin manta dukan da ne miki shekaran jiya ko? To wallahi sai ne miki wanda ya ninninka wannan. Duk wannan iskanci sun kusa daina, saura ɗan kaɗan. Banza mara amfani kawai. Ya mutum, ba na bar mana.
Wa alaikum salam. Ah, to ya garin kwana biyu.
Lafiya lau.
Ya gari ya dan sanyi sanyi.
Alhamdulillah.
Kwana biyu ka dan ɓoye ma ban ganka ba.
Ina nan.
Madalla.
Ya ba na bar mana.
Yau amma kana da riƙa lissafi ko? Saboda kai din ne kwana biyu baka fullowa.
Kai matsala kake.
A ba matsala ba ne in an baka ne baka bayarwa ne kwana biyu.
To baka san ni ba ne?
Sai ana tunatar da kai. A'a na san ka din ai duk da haka ka san mu kaya irin wannan dan naira 10 naira 2 riba ba ta wuce naira 1 sile 5. Dole sai da dan lissafi ne.
Amma dai ka san ba cinye ma kuɗin ka zan ko?
Eh na san baka cinyewa amma duk da hakan ai sai ana ɗan tunatarwa.
Kai kullum sai rashin yarda kamar baka san mutum ba.
Kai mutum ba rashin yadda ba ne ka san ɗan bizina ɗin namu ne riba ce ƴar kalilan ce kar ka damu.
Wai kuwa 'yan kwanakin nan kaga Sadiq?
Eh Sadiq abokinka?
Eh shi fa.
Eh ran nan na ga ya wuce nan yana ta ɗan sambatu anya bai ɗan haukace ba kuwa.
Ba wani hauka cewa dai.
Ko?
Kawai dai ina fama da rayuwa ne.
Ni ka ji wai anya ya saki matan nan tasa kuwa?
Ina? Wannan aure nasu ai abin da zan kira Sadiq sai dai in ce yana tawakkalin kuda.
Ko?
Kwarai da gaske. Domin wannan mata da take gana masa azaba in wani da tun ya tsinke igiyar auren su.
Allah sarki.
Amma shi dai kan yana cikin jarabawa.
Allah sarki, rabo kura ne bai ƙare ba.
Kwarai da gaske. To shikenan. Nawa kace yanzu?
Eh, Can 160 da 70 kenan, har a shana 175.
To ba damuwa. Saboda ba yanzu zan sha ba ne, so nake sai na samu ɗan wani abu na sa a ciki na.
Ɗan ɗakin kenan.
Yawwa eh.
Ok, to ba matsala. Kawai sai na ce kuma kwana biyu saboda ka san yanayin business ɗin namu. Kai ɗin ne in ba tunasar da kai ake ba, ba biya kake yi.
Kai kana da matsala wallahi. Kai kawo baka san mutum ba, kwata-kwata kai baka da sabo. Cinye ma kuɗin ka zan yi na samu zan kawo.
To ba komai, sai na ganka.
Awa kai san baka da sabo wallahi.
Ba matsala.
Salamu alaikum. Halima. Halima. Halima, kin ban tsoro, ban san kin ba.
Magulmaci. Ah, magulmaci, munafiki, ina nan ina jiran ka. Wallahi Sadiq, sai ka kwance wannan igiyar da ta kullo rayuwata da taka, dan ba zan ci gaba da zama da kai ba, na gaji da zama da kai. Wannan zaman wahala ne Sadiq, na gaji.
Haba Halima. A kullum ina nuna miki, amma kin ƙi. Ya kamata ki wa kanki faɗa, ki fahimci abin da nake nufi. Komai ya zafi maganinsa Allah. In dai dan wannan halin ne da na shiga, kika tada hankalinki akan sai mun rabu. Ki yi haƙuri. In Allah ya yarda wata rana sai labari za a warware. Halima, za ki ji daɗin zama da ni.
Labarin banza, labarin gofi? To wallahi bari ka ji in gaya maka, ina ɗaga maka ƙafa ne kawai. Amma ni ba zan ci gaba da zama da kai a cikin irin wannan talaucin naka ba. Idan ba haka ba, wallahi zan ɓallo maka masifan da ba za ka taɓa iyawa da ita ba. Zan baka mamaki.
Halima, magana ta zahiri, ni dai biki min wani abu da zai sa na sake ki ba. Na aure ki dan ina son ki. In kin ga na sake ki, to wata kaddara ce ta ratsa. Kaddara ku shine idan Allah ya kawo mutuwar aure dole ya mutu. Amma akan wannan dalilin ba zan sake ki ba, ina son ki. Ba zan ba da kafar da za a zagen ba a ce dan na shiga ibtila'i na kasa tsayawa na jure ibtila'in da Allah ya ɗora min na saki matata. Mutane ba za su duba cewa ba ni ne na nemi in sake ki ba, ke kika nema. Sadaka Halima, har yanzu ina son ki, ba zan sake ki ba. Bakat kuma Allah ya da Allah zai gyara zuciyarki.
So, wane irin so? So cikin wahala, cikin talauci shine so? To idan ku har wannan shine so, to Allah wadaran wannan son. Wallahi Sadiq, idan dai har haka ne, ba na son ka, na tsane ka, kuma na tsani zama da kai Sadiq. Ka sake ni kawai shine abin da ya fi maka, amma ba zan ci gaba da zama da kai a cikin wannan itila'in ba. Na gaji. Na gaji. Allah, ba zan iya zama da kai ba.
Kin karɓo saƙon?
Wani saƙon kuma, mai gida?
Kin ma manta dan kin raina ni?
Kai haƙuri. Ka san sakonninka suna da yawa.
Saƙon kuɗi da nace ki je ki karɓo mu a gurin mahaifinki.
Yanzu kana nufi in koma in ji in ce ya bani jari? Kuma wai ka san ina zuwa in ji in karɓo maka jari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ta ya za a yi sake komawa yanzu in ce ya bani jari?
Au, gori zaki mun?
Ba gori ba ne. Wani sa'in ma in na je gida karɓo mana abin da za mu ci, sai a ce min ka zo ka karɓi kuɗi in ji ne.
Dakata. Jamila, kada ki manta mahaifinki fa miloniya ne. Ina laifi ma a ce bani jarin naira miliyan 10 ko naira miliyan 20. Ko dai a ci gaba da bani jari ko kuma wallahi na sake ki.
Don Allah don annabi ka yi haƙuri. Zan je in karɓo maka. Amma don Allah ka cire maganan sakin nan. Ba na so kana ambato min maganan saki.
To ya rage naki. Wallahi in baki karɓo ba sai na sake ki. Kin ga kin zama ƙaramar bazawara kenan.
Wato ya kamata Malam Sadiq ka gane cewa Alhaji bai taɓa zargin ka akan wannan batan jaka wadda take kunshe da mahimman takardu da kuma kuɗaɗen ƙasashen waje ba. Saboda haka ina so ka gaya min wa kake zargi.
To, Allah shi ne shaida, kuma Allah ya hana zargi, an ce zato zanabi, ko da yakan zama to gaskiya. Kamar inda nake gaya kowa, kai ma zan gaya maka, ba na zargin kowa, ban zargi kowa ba a zuciyata.
Waye ya ganka lokacin da kake ɗauke da wannan jakar?
Matata ce kawai Halima ta gani, zan iya tunawa, amma Halima ba za ta taɓa ɗaukar jakata ba.
Ka tabbatar?
Ni ko nake da yaƙinin haka, domin tun da muke da ita a rayuwata, biro na bai taɓa ɓata a hannunta ba. Kai ko da wani abu ne Halima take buƙata a cikin gidan nan sai ta tambayan, idan ma na fita ta ga wani abu ya kama sai ta yi amfani da shi, za ta kira wani a waya ta tambaye ni, idan na ba ta izini ta ɗauka, idan ban ba ta izini ba inda na bar shi nan zan zo in same shi. Saboda haka ba na zargin Halima, kar ma ka sata a ciki.
To Ali Sadiq, abin da nake so ka sani shine Alhaji ya damu ne da wannan jakar saboda akwai mahimman sirrika da suke cikin wannan jaka da kuma kuɗaɗensa na ƙasar waje. Sannan ina fata bayan kai babu wanda ya san key code ɗin jakar.
In dai ba a gurin Alhaji ba, ni dai a guna Allah ya sani babu, ba wanda ya sani, ban gaya kowa ba.
Good. Hakan ya yi. Wannan shi zai delaying ɗin wanda ya saci jakar domin ba zai taɓa iya buɗe ta ba har sai an samu key code ɗin nan.
Alhamdulillah.
To, Ali Sadiq, na gode.
Na gode.
Sai gani na gaba.
Da Allah dai a taimaka mana.
Kar ka damu.
Ubangiji Allah ya sa a gajen ɗan nan.
Yaya? Ka buɗe? Nawa ne a cikin jakar kuma da me da me ka gani a ciki?
A'a, to zauna mana, gaggawar me kike yi?
Menene batun gaggawa a cikin irin wannan harkar da ka san sha yanzu magani yanzu ce?
Duk sauran unguwar zoma dai ai ta bari a yau. Zauna da Allah.
To shikenan.
Ke da yarinya ce wallahi Halima, tun muna yan goyon goyon. So nawa zan gaya miki maganan nan ne? Idan ba a yi taka tsantsan ba ai da tuna asirin mu ya tono.
To dai ya ake ciki? Ni ka gaya mun.
To dai yanzu ki bari zuwa ranar Asabar zan kira ki sai a buɗe a gaban ki. Me na damuwa?
Kwana 3 masu zuwa kenan?
Eh.
Allah ya kai mu. To me kace zaka gaya mu?
Magana da yadda kika sani ce. Tunda da alamun kuɗi sun zo. Ya bata rubuwa da Sadiq ɗin, kin sani na kugu a zuwa harkar nan.
Na fi ka wannan ɗaukin. Amma haka kawai na ji gabana yana faɗuwa.
Kina zargina da wani abu ne?
Ba zargin ka nake yi ba. Ina ganin kamar da wuya mu samu kuɗin nan.
Haba Halima, har kin manta da alƙawarukan da muka yi ne?
Ba mantawa na yi ba. Haka kawai na ji gabana yana faɗuwa.
Ai na sha gaya maka, yanzu idan asirin mu ya taunu, ai zai yi wuya idan mama na bata tsine min ba.
Kai haba Halima, ba na so ki riƙa wannan tunanin. Sai da abu ya zo ƙarshe ya zo magariyar tikewa sannan za ki kawo mana wani cikas. To ai wannan maganar taki ita ce matsalar ai.
Zan yi, amma ina son ka gaya min wai a wani hali kuke ciki da Jamila.
Da Allah ki daina wannan maganar. Abin da nake so da ke, ki san duk mai yiwuwa da zaki Sadiq ya sake ki. Wannan shine buƙata ta kawai.
Na gaya maka baya nan, ai tun da ya tsiyace ya daina zaman gida.
To, dama me zai zauna ya a gida in ba ya fita ya nema ba? Yauwa, ya da Allah ina son in nemi ki wata tambaya. Wadda Allah me haɗin ki da Musa?
Me kake faɗa ne Nuhu? Kana da hankali kuwa? To menene haɗina da shi?
Ba na so ki sa kanki a cikin wani hali yaya, saboda abin da kike shirin aikatawa bai dace da ke ba.
Kai, kakka gaya min maganar banza mana. Me ka gani ya haɗa ni da Musan?
Ran nan na ji kuna waya da shi, yau kuma an gaya ma an gan ku tare.
To Allah ya tsine wa duk wani munafikin da ya gaya maka ya ganni da Musa. Wane ne Musa? Ni ban san shi ba ma. Kai, tashi ka fice min daga gida kafin in yi maka rashin mutunci. Shege ɗan iska fitsararre.
Yaya, ni fa shawara nake baki. Saboda kai ki haifar da kanki matsala mu ma ya haifar mana.
Ba za ka fice min daga cikin gida ba? Fita na ce maka, wallahi zan haɗa ka da 'yan sanda.
Alaikum salam.
Ah, ina gajiya.
Alhaji barka ne.
Tashi tashi tashi, ina gajiya. Madalla. Ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah Alhaji.
Masha Allah. Kwana biyu.
Wallahi Alhaji.
Ya mutan gida, kowa lafiya ko?
Wallahi duk kalan Alhaji.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi aikin nan bai kamace ka ga kai ba.
To ne ya kamace ni?
Alhaji ai ko kafin a yi gobara babu mai hali na barwa kamar ka.
To idan ban fita na nema ba, wa zai bani? Wa zai ciyar da ni? Wa zai bani in ci da iyalina? Kaga ko dole in tashi in nema.
Alhaji wallahi ai ba ƙaramin tausayawa nake yi ba wallahi Alhaji.
Ni kaga ba abin tausayi ba ne. Domin ina tashi na nemi halali. Wanda duk baya neman halalinsa shine abin tausayi.
Alhaji gani ne jikinka ba irin na aikin wahala ba ne, da irin jikin namu ne shine za mu iya yin komai.
Ka bani dariya. Irin waɗannan maganganu su suke kai wasu su baro. A ce mutum kamanninsa ko jikinsa bai kama da na wanda zai tashi ya wahala ya nema ba. Shi ko neman halal ba ruwan shi da kama. Kar ka manta, Allah baya karɓa sai mai tsarki. Tunda kullum burin mu yi ibada, kuma ibadar nan ita aka ce za ta kai mu ga mu tsira a gurin Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya ce mana baya karɓa sai mai tsarki. Shin abin da za mu ci, abin da za mu ba iyalinmu su ci, abin da za mu sa mu sutura da shi halak ne? Mai tsarki ne? To in kwa kaga ba mai tsarki ba ne, to tabbas ba mu nemi halalin ba. Amma idan har muna so mu aika gurin Ubangiji abin da muke so in karɓa, dole mu nemi halalin mu. Wannan halalin mu shine abu mai tsarki. Saboda haka kar ka damu, Neman halali na ya fi min komai. Fata na in yi abin da ba zai kai ni ya baro ni ba duniya da lahira. Wannan shine bukatata. A bar wannan magana.
To shikenan, babu komai Alhaji, Allah ya mana jagora.
Amin.
Bari an fita da wannan raguwa.
Ya kamata. Wannan ba ya kusa karewa ba ne?
Eh, ya kusa.
Sai wannan zai mu samu ana samun wata kila sai a mai da wannan ɗin ciki a fito da shi a jiya.
To, to, to.
Kai wallahi tallahi sai ka bani takardata. Na bi ka lalima, na bi ka da mutunci, amma baka ji, wallahi sai ka sake ni.
Menene haka sai mutane su ɗauka baki da hankali.
Sai dan kai ne baka da hankali, amma ni ina da hankali na, sai dan kai ne baka da hankali. Wallahi sai ka sake ni ka bani takardata, wallahi sai ka sake ni. Ka sake ni nace ka bani takardata.
Alhaji, wallahi ai mace saki 16 wallahi.
Kai, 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 wannan ba maganar ka bace, babu ruwanka a cikin wannan maganar. Ki siyasa ki zo cikin kasuwa cikin ki tara kan take ki tara kanki jama'a.
Wallahi sai ka sake ni, wallahi sai ka sake ni, wallahi sai ka sake ni.
Akan me zan sake ki?
Wallahi sai ka sake ni. Cikin bainar jama'a nan nake so sai ka sake ni ka bani takardata.
Akan me? Ki yi haƙuri je ki gida ni dai ba zan sake ki ba.
Ba zan yi haƙurin ba, ba zan haƙura ba sai an sake ni an bani takardata. Ina gaya maka ka sake ni.
Amma gaskiya Sadiq, ka cika wawan namiji mara zuciya. Duba ka ga yadda yarinyar ta zo ta cima mutunci a bainar jama'a, kurum take buƙata amma ka kasa, ka sake ta mana.
So dan ta ci min mutunci a bainar jama'a. Ni na san abin da baka sani ba. Wannan duk ihun da take a banza, shikenan sai mu daka ta dan ta ce a bata saki.
To zuwa gaba sai ta zo ta yi maka abin da ya fi wannan wanda ta zo ta yi maka.
Ba za ta yi ba ka.
Ko ita ce autan mata ba sai na sake ta ba?
Saurare nika ji. Duk macen da ta ringa ihu a sake ta a sake ta akwai abin da ke damunta. Yanzu duk wannan ihun da take da na ce na sake ta kuka za ta saka.
Allah ya isa ban yafe ba, wallahi ina nan ina jiran ka, wallahi sai ka bani takardata, azzalimi macuci mugu kawai.
Je ki gida. Na to na
To shikenan, kaga sake ta.
Sake ni ka bani takardata.
Allah wadaran su sun namu.
wanda yake saka baki abin da bai safe shi ba shine su ba kowa ya gayyato ka oho.
Alhaji, wannan yarinya ta zo hannun a cikin abu gaban abokananka ta cima mutunci, wallahi saki 20 ya kamata a yi mata.
Ta larfe mutane baki. Kai dai ta waye waye fi wani hankali.
A na fita hankali Alhaji, wallahi.
Ƙarya kake. To ina ka taɓa yin saki 20?
To ai Alhaji, ko ni da ban taba aure ba, ba zan yadda a gan wannan magana ba wallahi Alhaji.
Me ya jawo ka dalaka ga kuma aikinka? Kowa ya bakin. Shashashan banza, shashashan wofi. Ba ku san me duniya take ciki. Haka Allah da Annabi suka ce a yi. Shikenan dan ta zo ta ce a sake ta sai in sake ta. Halima. Halima.
Wai mene?